Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta CMF 001 TV. Idan wannan shine farkon zuwan wannan tasha, ka daure ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawa. To a yau ne za mu fara gabatar da wannan airdrop na MetaTime, wanda bayanai sun zo kan wannan airdrop a cikin Telegram group namu da kuma WhatsApp group namu. Insha Allah zan yi ƙoƙari zan yi dropping na link na wayannan groups a description na wannan bidiyo. Sannan idan mutum ma yana so zai shiga wannan group, zai iya zuwa cikin Telegram ɗinsa. Sai ka zo ka danna wajen search, sai ka tafi ka sa mutum zai iya sa CMF ga group ɗin nan kamar haka. Wannan shine group ɗinmu mai wannan hoton logon. Da zaran ka riga ka shiga, za ka yi joining, za ka ga inda aka sama joining a nan gurin, sai ka yi joining da wannan group. To yanzu a taƙaice insha Allah za mu fara gabatar da wannan yanda wannan project yake, da yanda za mu yi registration, da yanda za mu yi wayansu task da ke cikinsa, da duk wayansu bayanai sun gabata a cikin Telegram group namu da WhatsApp group namu insha Allah. Da zarar ka riga ka danna kan wannan link wanda muka yi dropping ɗin shi a cikin Telegram and WhatsApp, kuma insha Allah za mu ajiye shi a description, zai kawo ka wannan site. Da ya kawo ka wannan site, me za ka yi? Za ka ga nan gurin akwai an sa ma register, sai nan inda aka sama email, aka sama wallet. To in ka tashi za ka zo ka danna shi akan email ne, dama already kan email zai kawo ka, sai ka zo nan ka rubuta email ɗinka. Misali bara nuna mana, sai mu rubuta email, ga email ɗinmu, sai mu sa password, da wane password ya kamata mu buɗe shi. Sorry, sai mu sa wane password ya kamata mu buɗe. Bara mu cire wannan saboda mun riga mun yi register da shi already. Ina so na buɗe wani sabo nuna mana yadda za mu yi komai. To bayan nan sai mu zo nan inda aka sa "I have read privacy policy", wane ne wane ne wannan, kawai sai mu zo mu danna kan tick tick. Sai mu zo kuma kan nan gurin again inda aka sa "I am not a robot", sai ka zo ka danna "I am not a robot". To gashi nan ma captcha ce gashi nan. Sai mu zo mu danna kuma nan gurin inda aka sa register. Yawwa, to yanzu za su tura mana da wani code a cikin email ɗinmu. To bara mu je mu nemo, mu shiga cikin email ɗinmu, mu ɗauko wannan code ɗin da suka riga suka tura mana shi. Sai mu ɗan jira. Yawwa, kun ga message ɗin nan ya riga ya shigo. Sai mu zo nan, sai mu duba nan meye code ɗin. Yawwa, gashi nan 143515. To sai mu koma, mun riƙe 143515, 143515. To sai mu zo sai mu danna inda aka sa approve nan gurin kenan, sai mu clicking ɗin approve. To sai mu ɗan jira shi. Yawwa, gashi nan ya riga ya wuce. To sai suka sa mana account details. Nan za mu sa first name ɗinmu, misali sai in sa, misali zan sa kamar Umaru. Last name sai mu sa Faruk, Faruk. Sai country, sai mu zaɓa mu daga wane country muke. Sai mu duba, sai mu canja, sai mu je mu searching Nigeria. In kai ɗan Najeriya ne, in kai ɗan Turkiyya ne ma, in ko kai ɗan wace ƙasa ne, za ka iya zuwa ka yi canza country ɗinka a nan. To bata yi, na ga na yi searching bai zo ba, bara mu tafi mu nemo ta. Sorry, yawwa.
Nigeria. Ga Nigeria nan mun yi selecting ɗin ta, ga nan ta fito. Sai aka sa mu sa date of birth. Ka tabbatar duk bayanan da zaka sa sun yi daidai da bayanan da suke jikin national ID card ɗinka. Dan na tabbatar akwai lokacin da za a zo a nemi bayanai, a zo a nemi abu nemi buƙatar da mutum ya amfani da national ID card ɗin shi. To ni wannan account ɗin already dama kawai zan buɗe shi ne saboda nuna mana yadda za mu yi registration. To gashi nan sai na sa a 21/11/2000, sai yanzu in danna kamar complete register. Yawwa, to yanzu account ɗin ya zama ready na Meta Time. Me abin da za mu yi na gaba? Za mu zo kan nan gurin, wannan wajen layi layin nan, sai mu dawo nan gurin. Kun ga overview, wallet, Meta airdrop, my referral settings and sport. To za mu zo kan nan gurin saboda za mu tafi kan task yanzu, sai mu tafi kan Meta airdrop. Gashi nan inda aka sa mana a task, sai mu danna kan task. Yawwa, gashi nan sai suka sa mana nan gurin start earning now, sai mu clicking ɗin kan wajen start earning now. Yawwa, kun ga komai namu is 0 0 0. Saboda me? Saboda mu fara task ɗin ba, babu abin da muka yi. To abu na farko abin da za mu fara yi, ga Zealy ɗinsu already na riga na yi dropping ɗin link na Zealy a cikin Telegram group. Shi ma again za ka je bayan ka yi registration da Zealy, shine za ka dawo nan gurin, shi ma ka danna connecting to Zealy. Nan gurin kuma akwai wani LinkedIn, shi ma wani site ne daban. Ga wani Reddit, ga TikTok, ga Twitter, ga wane ga wane, duk sai ka je ka yi creating su Discord su waye, duka za ka je ka yi creating. Kun ga aka sa connect, sai mu danna kan connect. To duk za su kai ka, in sun kai ka site na wannan. Yauwa, to kaga kowane site in ka tashi za ka danna. Ni already saboda na riga na yi register shi yasa suka nuna mun wannan. Kun ga already ga email ɗin da na riga na register da shi a kai ma. Ai suna ce mun welcome back. To idan ka tashi kai, za a sama inda za ka yi sign in or sign up, sai ka yi sign up. Bayan ka yi sign up, ka yi registration, ka yi komai, account ɗinka ya zama ready. Direct za ka zo sai ka ƙara dawowa baya ka danna inda aka sa connect. Kana dannawa za su yi sama already yanda suka samu a nan gurin, sai ka danna connect ɗin nan. Kana danna connect, zai riga abin da zai kawo ka, zai kawo ka kamar nan. Bara mu gani misali, ɗan jarraba in sa gashi nan, bara in sa new to link it. Bara mu sa join now. Ina ga ni already na riga na yi registration, shi yasa ba za su bar ni ina tunani na wuce ba. Amma bara mu ga in yi ƙoƙari in canja a browser. Bara in yi copy ɗin link ɗin sai in canja browser. In fita daga nan sai in yi minimize. Bara in canza browser da na san ban taɓa amfani da ita ba.
Yawwa, already na riga na canza browser. Yanzu bara mu danna kan wannan. Abubuwan fa suna da yawa sosai dangane da wannan Meta Time ɗin nan. Gashi nan welcome back, waye waye waye. Shi ma again, new to link it. Musa join now. Yawwa, yanzu abin da za mu yi, ba za mu sa wannan continue ɗin ba, za mu cire shi sai mu sa wani another account ɗin. Yawwa, bara mu sa email, mu sa email ɗinmu.
Kuma mutum ya sa password ɗinsa na email ɗinsa ke. Dalilin sa password na email ɗinka a nan saboda za ka yi login ɗin email ɗinka akan wannan browser ɗin ne za ka yi amfani da ita. Bara mu canza wannan mu sa phone number. Su tura mana da OTP ta phone number.
Yauwa, sannan a cikinmu ina ba wa kowa shawara, duk wanda zai amfani da email ɗinsa akan MetaTime ya tabbatar da ya yi two step verification ɗin nan saboda security, saboda tsaro, don yana da matuƙar amfani sosai da sosai. Yauwa, gashi nan ya riga kun ga sun sa confirm. You want to sign in, sai mu sa continue, continue. Sai mu jira shi. To again sai mu danna kan verify. A kan wannan bara mu changing ɗin verify, verify. Aka sa please the image that is the correct way of. Bara mu ga wane hoto ne ya fi kallon sama. Ga wannan, sai mu danna shi. Last two, sai mu ƙara danna wannan. Ya danganta da abin da za su baka. Sun samu na yi wrong. Ok. Sai mu ƙara dubawa. Ga wannan. Shi ma again, shi ma kamar wancan da muka fara yi wajen registration ne. Saboda a tabbatar da mutum ne zai yi wannan ba robot ba. To already gashi nan sun bamu dama mun wuce. Sai mu zo mu nan, bara in cire wannan abun. Yauwa, sai mu zo mu rubuta suna, bara mu sa Omaro, last name sai mu sa Faruk. Nan email address sai mu sa fu35638@gmail.com. Sai mu zo mu danna kan nan gurin inda, sorry, nan gurin na yi mistake, A ce a wajen. Sai mu zo mu danna I agree and join. Shi ma to again sai mun sake yin wannan verify ɗin. Wanne ne ya fi zama standard baya kallon sama? Wanne ne? Yauwa, ga wani again. Yauwa, ga wani again. Sai wannan. Yauwa, shi ma mun riga mun wuce wannan step ɗin. Yauwa, za su riga yauwa. Gashi nan suka ce location ɗin da nake Abuja Federal Capital. Ba wai ko sai mu zo mu ƙara danna nan gurin. Kawai duk location ɗin da mutum yake ma already za su riga za su samu location ɗin shi. Gashi nan Totality Nigeria, za su riga za su samu location ɗinka inda kake. Sai mu sauko ƙasan nan za mu ga inda aka sa continue, sai mu clicking ɗin continue. Sai nan gurin shi kuma again aka sa tile cell management. To shi ma wannan in ka riga kawai duk a wannan ɗin da ka riga ka wannan ɗin shi, wai add your most recent work experience. In ka riga ka gama cike komai da komai, sai ka riga ka zo ka danna next. Ka ce are you wane ne job wane ne right now. In ka shi ma again, we can help you paper for your watch wane ne wane ne private you. Sai mu danna musu wannan. Again shi ma ya wuce mana. Shi ma again add title, add location. Za ka rubuta title ɗin abin da kake so ka rubuta. A nan ma za ka rubuta location ɗinka. Kowanne ka so ka rubuta. Kawai in sa Abuja ko Abuja wane ne ko ina ne wani. Add title. Kawai zan sa musu Omaro. Ya danganta da abin da mutum ya so ya sa. To bai yi ba ma wannan.
Kawai save wane ne. To sai in ƙara wuce nan gurin danna next, nan ma sai in danna next. Yawwa, kun ga gashi nan sun sa linked wane ne wane ne shi ma again. Sai mu zo mu danna finish it. Ba wai sai mun sa continue to app ba, tunda ba amfani za mu yi da app ba. Kawai in muka linkin ɗin shi wannan shikenan, mun riga mun gama da shi. Sai dai in mun tashi akwai task ɗin da za su ba mu, dole sai mun je muna yin task a cikin wannan. Ga wannan LinkedIn sunan site ɗin kenan, ko in ce social media ne ma ko menene ne, shi ma sunan shi kenan. Sai dai akwai task ɗin da dole idan zamuyi, dole sai mun shigo cikin wannan ɗin nan, zamuyi login da wannan account ɗin ne kawai already sai mun riga muyi. To kun ga yanzu mun riga mun gama da wannan. To tunda mun riga mun gama da shi, me ya kamata mu yi? Bara mu koma mu sake sabon wannan ɗin. Bara mu ga wane link ya kamata mu yi, ko kuma bara mu sake sabon login ɗin a account ɗinmu na MetaTime. Sai mu ƙara zuwa kuma sai mu ƙara yin abun nan da shi. To already gashi nan ma har mu zanna task overview. To ga shi nan wannan da muka fara zuwa muka yi. To ni already dalilin da ya sa ba zan amfani da Zealy ɗin nan ba, saboda already ina da account da shi a wancan wayan, a ɗayan account ɗina riga na yi linking. Kan na sake wani linking a samu matsala. Sai mu zo nan mu danna connect. Already daman to mun riga mun yi creating ɗin site ɗin. Kawai abin da za mu yi connecting za mu yi. Aka ce link it Omaro application name MetaTime World using the primary email address, your linked account, use your name and photo, create wane ne wane ne wane ne wane ne. Sai bara mu gani. Sai mu danna allowed. To kun gani sun sa mana successful, success task. To mun riga mun gama da wannan. Kun ga abin da ya sa mana, ya sa mana task. Sai mu zo mu koma kan wannan connect ɗin nan Reddit. Shi kuma sunansa Reddit. Sai mu danna kan connect. Shi ma again za mu je mu sake yin create na account. Kowanne fa a cikin nan sai mun je mun yi create na account. To ina ga ya kamata a ce in ɗan tsaida bidiyon in gama wannan create ɗin. Kafin nan kuma sai mu ɗora akan zagaye na gaba ko. Yawwa. Which wane ne wane ne man, ko kuma mu skipping ɗin shi ma. Tunda sun ba mu dama za mu iya skipping. To fa kawai anyone mutum ya ga dama kawai zai selecting ɗin abin da yake so kawai a wuce wajen a sa continue. Ko guda nawa ka so za ka iya yin selecting. Shi ma wannan ba personal account ba ne ba, ba wai account da za a ce za mu yi wani buƙata da su ba ne ba ko wani abu makamancin wannan. Da abin da muka so hanyar da za ta fi za mu yi joining da shi. Happy you are here. To kun ga wannan shi ba ma shi da wahala. Ga shi nan created wane har mun riga mun gama created na Reddit ɗin nan shi. It is very simple. To shi ma abin da za mu yi bara ya buɗe sai mu je mu fita mu koma back. Yauwa kun ga shi ma to sai mu ƙara dawowa back. Wannan using app ɗin nan mu manta da shi. Sai mu ƙara dawowa back sai mu nemi ina MetaTime ɗin yake. Yauwa sai mu sake yin login ɗin account ɗinmu na MetaTime mu koma cikin shi. Sai mu ƙara komawa again inda aka sa mana MetaTime airdrop, mu shiga task overview sai mu dawo nan. Sai mu danna kan Reddit ɗin nan sai mu danna connect. To kun gani sai suka ce mana wane ne, mu danna kawai accept da yake a nan ƙasa nan wajen kenan. To kun gani shi ma zai mana success. Kun gani again to shi ma mun gama da shi. Sai mu dawo kan TikTok. Shi TikTok ina gashi nan kawai za ka ɗauki, ba wahala dai da shi ba, za ka ɗauki, aka ce your username or URL. Za ka rubuta musu username ɗinka a nan ko ka ɗauko link ɗinka na account ɗinka sai ka sa musu a nan. Sai aka ce, suka ce paste the TikTok video link.
Za ka je za ka yi musu short video haka irin na Meta Time, sai ka zo ka sa shi wanda bai fi irin sakan 30 ba haka, sai ka zo sai ka sa shi a cikin, sai ka zo ka yi uploading ɗin shi a cikin TikTok ɗinka, sai ka ɗauko link ɗinsa sai ka sa a nan gurin. Shi ma da zaran ka sa sai ka yi connect, kana danna connect, to shi ma insha Allahu already zai riga zai yi. Sai kuma wannan Twitter, ita ma connecting na Twitter, in kana da Twitter account shi ma za ka je ka yi connecting. Misali bara mu ga mu zo mu connecting na Twitter. Mi Twitter account, suka sa your username, aka ce kuma paste the link. Bara mu gani, dole sai, sorry, sai mu zo mu danna inda ga inda aka sa mana wani open task, sai mu danna open task ɗin nan, zai ɗauke mu zai kai mu Twitter. Bara mu duba. Sai mu duba mu gani. Bara mu jira shi ɗan buɗe. Yauwa, nan gurin gashi inda suka ce mana a login or sign off na Twitter ɗinmu. In kana da Twitter account za ka danna login, in baka da shi za ka danna sign up. Sai mu danna kan login ɗin nan. Yauwa, sai suka ce mana gashi nan za mu yi sign in da Google ne ko kuma a'a za mu yi sign in ɗinmu ta email ɗinmu. To bara mu ga za mu sa a crypto, sorry, crypto miracle. Yauwa, sunan username ɗinmu kenan na TikTok. Za mu sa at saboda za mu yi login ne. Bara mu danna next. Sai suka ce mu sa password again. Sai mu danna login. Yauwa, to ga TikTok ɗinmu ya riga ya zo. To me za mu yi musu? Sai mu yi retweeting. Kun ga wannan abin da suka bamu, za mu yi tweeting ɗin shi. Gashi nan hash Meta Time sun yi mana targeting ɗinsu. Gashi nan hash Meta airdrop da kuma hash airdrop. Sai mu danna nan gurin a saman nan inda aka sa mana tweet something wrong but don't leave another shot. Bara mu gani. Danna ina ga bara mu ɗan ƙara da wani rubutu a gaba. Mu danna tweet. Your account allowed wane ne wane ne wane ne. To ina ga an sami issue. Da zaran ka riga ka yi a abun nan a connecting da shi ma already ka riga ka yi musu wannan tweeting ɗin, za ka yi copy na link ɗinka na tweeting ɗin da ka yi shi ma again. In ka yi copy na tweeting ɗinka da ka yi, bara ya wannan. Yawwa, za ka zo nan gurin ka sa username ɗinka na tweeting ɗin da ka yi already, username ɗinka na account ɗinka na Twitter. Sai kuma nan ƙasan za ka zo za ka sa musu, za ka yi musu pasting ɗin wannan link na tweeting ɗin da kana danna connect, shi ma insha Allahu zai riga zai yi. To haka za ka bi dukkan waɗannan tasks step by step, step by step, duka ka riga ka gama yin connecting, ka yi connecting, connecting. Da ka riga ka gama yin connecting ɗinsu gabaki ɗaya kuma sai ka dawo, sorry, sai ka dawo, ina zuwa, I'm coming. Yawwa, to kun ga connecting ɗin da muka yi har sun bamu a wannan MTC, MT ɗin nan. Bara mu duba dai a leaderboard ɗinmu, za mu ga akwai za su ya kai, ina ga MTP ɗin nan Ya kai adadin kusan guda 300 na coin ɗin su. Yauwa, kun gani, ga guda 373, wanda yake daidai da dala 1.12. Sannan kuka duba a nan, za ku ga a nan ni ne wajen na dubu ɗari biyu, 22,998 a inda nake. To idan ka riga ka gama connecting ɗin can already, sai ka dawo, sai ka zo nan inda ka danna wajen layuka layukan nan. Akwai inda za ga an sama task, shi ma sai ka zo ka danna task ɗin nan. To idan ka riga, sorry, in ka riga ka danna task ɗin nan already, wannan task ɗin already kaga an ce "You must connect your Twitter account." To ban yi connecting na Twitter account ɗina ba, shi isa ba za su bani dama ba. Sun ƙi bari na yi connecting na Twitter akan wannan ɗin. Kun ga task na ready, saboda na riga na yi connecting sun banni. Sannan again ga wani again, wannan ma ka ce za ka yi downloading na app ɗinsu, za su baka MTAP ɗin nan guda 250. Wannan kuma idan ka tara adadin wannan token ɗin, shi kuma za su baka wannan shi ma guda 1,000 kyauta. Shi kuma wannan shi ma sai na je na yi connecting, zan yi task again na wannan GitHub ɗin. Shi ma again, shi ma sai an je an yi connecting ɗinsa already. Sannan again, dangane da wannan wayannan task ɗin na sama, duk ba wahala ne da su ba. Already ga ka riga ka danna su. Again, bara mu mana misali da wannan. Wanne ne mai yau? Bara mu mana misali da wannan. Da ka riga ka danna wancan na Twitter ɗin, shi ma again akwai inda za ka ga za su baka dama a nan gurin a ce ka yi pasting na link ɗin da za ka yi tweeting ne. Kawai tweeting za ka je ka yi a account, a cikin Twitter account ɗinka. Already idan ka shigo, wai za ka tashi kawai za ka zo ka danna kan nan gurin inda za ga sun sama open task, sai ka danna kan inda aka sa open task ɗin nan. Da ka danna directly zai ɗauke ka je ka cikin Twitter ɗinka. In ya ɗauke ka cikin Twitter ɗinka, za su baka akwai rubutun da za ka gani. Kawai abin da za ka yi, a ta saman account ɗinka na Twitter za ka ga inda za su sama tweet. Kawai sai ka riga sai ka je ka yi tweet ɗinsu, sai ka je ka yi tweet ɗin shi. Da zaran ka riga ka yi tweeting, sai ka kwafo link ɗinka na tweeting, sai ka riga sai ka zo sai ka yi musu pasting ɗin link ɗin a kan a ƙasan nan. Shi ma already za su riga su nuna ma. Insha Allah bara zan yi ƙoƙari zan yi wannan connecting na Twitter ɗina da duk wani task da ya rage mun, ko in yi amfani da ɗayan account ɗina, don na riga na gama task ɗin ɗayan account ɗina yau, sai dai zuwa gobe. To a nan gurin kuma za ku ga sun sa ga wannan task kuma na system har guda takwas. Za ka zo za ka yi claiming na wani focus da ake cewa na testnet ɗinsu kenan. Token ɗin za su baka shi in kai focus faucet, sorry, faucet, za su baka yanda za ka je ka yi claiming na testnet airdrop ɗinsu, saboda akwai abubuwan da za ka yi da shi. Abu na farko ma sai ka je ka ƙirƙiri token a ƙarƙashin MetaTime blockchain. Za ka ƙirƙiri token na kanka. Shi ma sai za a yi muku bidiyo yadda za ku ƙirƙiri token ɗin. Sannan za ka je za ka yi sending ɗin wannan token ɗin already. Kun ga wannan dai, za ka je ka yi wannan claiming ɗin na testnet. In kai claiming, za ka zo za ka yi pasting ɗin wallet address ɗinka a nan shi ma again. Nan kuma za ka yi transfer na testnet ɗin again. Nan kuma shine inda za ka je za ka yi create na, kun ga shi aka ce "Create your own token on the MetaChain testnet network." Za ka je ka yi create, duk ba wai za ka sa kuɗi ko wani abu, no. Za ka yi amfani duk da wannan testnet ɗin da za a baka. Shi ma bidiyo zai zo insha Allahu yanda za ka je za ka yi create na wannan token ɗin. Shi ma bayan ka yi, za ka zo ka yi pasting wallet address ɗinka, sai ka claim ɗin abin da su da token ɗin nan. Again shi ma nan gurin in ka je ka yi sending ɗin wannan token ɗin da ka ƙirƙira zuwa wata another wallet ɗin. Shi ma wannan abu mai sauƙi ne. Duk za ka ƙirƙiri wallet har guda biyu a MetaMask ne duk ake wannan abun. Duk za mu nuna muku insha Allahu inda kuna biye da mu yanda za ka yi wannan abu. Sai kuma a nan aka sa NFT, shi ma za ka je ka ƙirƙiri NFT naka na kanka, shi ma a ƙarƙashin MetaChain.
Ko in ce Meta Time. Sannan shi ma nan gurin za ka yi transfer na NFT again zuwa wata another wallet ɗin. Sannan kuma nan za ka je ka yi adding liquidity. Sannan kuma nan za ka je za ka yi swapping na daga MTC zuwa wani USDT ko any abun nan za ka iya swapping. Sannan shi kuma wannan task ɗin already har yanzu ma ba su buɗe shi ba, da akwai sauran lokaci. To muna da dama sosai da sosai akan wannan airdrop. Gaskiya wannan ba airdrop ne na wasa ba wanda mutane za su tsaya suna delay, suna ɓata lokaci a kai. Ya kamata kowa ya mai da hankali, ya dage, ya yi participating akan wannan airdrop sosai da sosai. Wanda insha Allah yanzu za mu nuna muku yadda za ka je kai wannan task ɗin. Already na nuna muku yadda za ku je ku yi claiming, sorry, ku yi connecting da wayannan social medias ɗin da suka bayar. Za ka je ka yi creating Twitter, TikTok, Reddit da sauransu dai. Duk za ka je ka yi. Bayan ka riga ka gama kowane connecting, dole sai ka yi connecting kafin ka fara zuwa ka ce za ka yi task ɗin. Ba su ma buɗe ma wani kowane task ba sai ka riga ka yi connecting na social ɗin nan tare da wannan. To yanzu bara za mu je zan nuna muku a yanda kowanne za mu zo za mu yi a wannan tasks ɗin insha Allahu, in Allah ya yarda.
Yawwa, wannan shine main account ɗina wanda wancan daman kawai na sauran wa'insu abubuwa. Idan kuka lura, wannan shine kun ga a watan nan abun da na samu total earning MTC wajen guda 1,300 da wa'insu abubuwa. Ga account ɗina duk na yi connection, na yi connect, sai dai only TikTok da ban yi connect ba saboda shi ma yana ɗan bani wani issues ne. To yanzu za mu je zan nuna mana a yanda za mu yi wayancan task na Twitter. Yawwa, kamar in ka shigo a kullum ta Allah wannan task ɗin za ka shigo, za su baka su guda uku nan, ɗaya, biyu, uku. Sannan kuma za su baka MTAP guda biyar any task da za ka yi. Yawwa, idan ka zo za ka danna kan nan gurin da aka sa Twitter haka, sorry, kan task ɗin za mu danna haka. Yawwa, idan ya kama nan sai mu zo, gashi nan suna ce mana "Tweet one time when with at last seven words." Yawwa, in ka gama dubawa kawai nan za ka zo sai ka danna kan wajen da aka sa open task nan. Muka danna shi, tare zai ɗauki mu ya kai mu cikin Twitter ɗinmu. Bara ya buɗe mana. Yawwa, da ya ɗauko ka nan gurin zai kaka, yana kawo ka nan, ga nan gurin inda aka sa tweet, kawai ga rubutun da suka rubuta ma nan gurin da aka sa tweet again, sai ka danna kan tweet ɗin nan. Yawwa, to da ka danna kan tweet, gashi nan kun ga ya sa "Your tweet was sent." To a nan gurin ka shigo cikin profile ɗinka, misali bara mu back. To in ka shigo cikin Twitter ɗinka kawai a nan gurin za ka zo ka danna kan nan gurin haka, sai mu clicking, sai ka zo kan nan gurin profile, sai ka danna profile. Yauwa, da ya nuno ka nan gurin kun ga ga task ɗinmu, sorry, a tweet ɗin da muka yi yanzu yanzu na kun gan shi nan saƙon 29 muka yi. Sai mu zo mu danna kan nan gurin inda aka sa share. Za mu yi copy ɗin link ɗin tweet ɗin da muka yi. Ga shi nan, sai mu danna nan gurin da aka sa copy link, sai mu clicking ɗin gurin. In muka yi clicking sai mu minimize, sai mu koma cikin browser da muke amfani da ita wanda muke wannan task ɗin account ɗin yake ciki. Sai mu zo kan nan gurin da aka sa paste link, sai mu danna, sai mu danne gurin. Gashi nan paste ya fito, sai mu pasting, sai mu zo mu danna kan nan gurin wajen complete task. To yanzu za ku ga yayi successful. To kun gani sun sa successful task complete. To sai mu ƙara dawowa kan na biyun nan, shi ma abin da za mu yi kenan. Sai mu ƙara koma cikin Twitter, sai mu yi tweeting. Shi ma bara ya buɗe mana. Yawwa, to shi ma sai mu zo mu yi tweet. Shi ma gashi nan, sai mu ƙara copy link ɗin, sai mu copy, sai mu ƙara komawa cikin browser.
Sai mu ƙara komawa cikin account ɗinmu. Yauwa, sai mu ƙara yin pasting na wannan link ɗin nan mu kwafo, mu danna complete. To shi ma again gashi nan yayi, shi ma wannan haka. Sai mu ƙara yin wannan. Da a haka za ka yi ta bin su, ka yi ta bin su, har ka riga ka gama da su gabaki ɗaya. Bara ya buɗe. Sannan akwai irin za ku ga task makamantan irin wayannan, irin su Reddit da su TikTok da su waye da su waye, suna irin ba da wayansu issues wani time ɗin sai ka yi ga yaƙi. Amma daga baya ina ga akwai abubuwan da mutum yake yi wanda ba daidai ba, amma daga baya a hankali a hankali kana yi kana gwadawa, kana yi kana jarrabawa, a hankali a hankali insha Allah za ga one time sun riga sun buɗe ma wani lokaci. Kana yi za ga sun wuce, kana yi za ga sun wuce. Akwai task ɗin da za ku ga sai wata wata ake yi, akwai wanda sai sati sati za ka yi. Akwai irin wayannan. Akwai wanda ma sai airdrop ɗinka da suke baka sai ya kai wani limit kafin ka samu ka yi shi. Yauwa, shi ma sai mu sake yin copy na tweeting. Mu sake komawa, sai mu pasting, sai mu danna complete task. Yauwa, to gashi nan mun gama na yau gaba ɗaya complete, mun gama da shi. Sai kuma akwai wayannan masu ma ga su nan. To wanda irin wannan shi ma irin matsalar da na samu a kansa kenan. Kuka yi clicking ɗin shi kuka danna, za ku ga kawai za ka je cikin Reddit ɗinka, ka ɗan rubuta musu meta term a cikin profile ɗinka. Shi ma again ana samun irin wannan issue ɗin, shi ma bai yi ba. Sannan insha Allahu ina tunani a bidiyo na gaba za mu nuna muku duk yanda za mu zo kan wayannan tasks ɗin, akan yanda za ka yi focus da kuma transfer da creating token da send token da creating NFT da adding liquidity da komai da komai. Insha Allahu a bidiyo na gaba abin da za mu yi a kansa kenan in Allah ya yarda. A taƙaice dai akan daga nan gurin nake cewa za mu dakatar da wannan bidiyo. Insha Allahu a karo na gaba kuma za mu ƙara nuna mana komai da komai dangane da creating na testnet task ɗin nan insha Allahu. Idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, ka daure ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawa, sannan kuma ka yi liking, ka yi sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su amfana. Sannan idan akwai wata tambaya da kake gani wanda abu wanda ba gane ba, za ka iya bin mu a cikin Telegram group namu, ka yi mana ka yi tambayoyi. Insha Allah duk tambayar da kai, in dai muna da amsar ta, in Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari daidai bakin gwargwado mu baka amsar ka. Sannan kada gaskiya kada a yi wasa da wannan airdrop na Meta airdrop. Insha Allah za a samu alkhairi sosai sosai dangane da shi. Daga haka nake ce mana wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.